Aqida ta alwala wal bara, ya kasance mummunai sun barranta daga kafirai, sun barranta daga kafircin kafirai. Shi kafiri zaka barranta daga bautar da yake yi, ka hau kujerar naki baka yadda da ita a cikin zuciyarka ba, kuma ba za ka goyi bayanta ba, kuma shi kansa baka yadda ba da abin da yake yi din na bauta din. Dole sai an samu tamamul mufasala, cikakkiyar rabuwa, don abin da ke haɗa mutane su zama ɗaya shine kalmar shahada. An gane ko? Abin da kuma ke rarraba mutane shine aqida. In aqida ta rabu, ko da akwai auratayya an rabu da juna kenan, ko da akwai haifayya an rabu da juna kenan, ko da akwai dangantaka da yan uwantaka an rabu da juna kenan. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Dan ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin wa qila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Sa'ilin nan me ya faru? Wa nada Nuhu rabbahu. Da annabi Nuhu ya ga an halakar da ɗansa an dulmiyar da shi cikin ruwa, sai ya kira da babban murya, rabbi inna bini min ahli wa inna wa'adaka al-haqqu wa anta ahkamul hakimin. An gane ko? Ɗana yana cikin ahlina, alkawalinka gaske ne cewa zaka tsamar da ni da ahlina, kai ne mafi hukuncin masu hukunci. Sai Allah ya mayar masa da martani cewa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. A taƙaice dai aqida ta alwala wal bara tabbatacciya ce cikin musulunci. Musulmi zai goyi bayan addinin musulunci da ko musulmai yan uwansa, ya so musulunci ya so ko musulmai din, ko da bambancin yare ya raba su, ko da launin fata ya raba su, ko da ƙasa ta raba su. An gane ko? Kuma zai ki kafirci da kafirai, ko da gari ya haɗa su, ko da uwa da uba sun haɗa su, ko da launin fata ya haɗa su. In ba a yi wannan ba, to su kafirai a wannan ka'ida suke rayuwa. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sashin su mataimaka sashi ne duk inda kafirai suke. Sa iya yin rigima tsakaninsu da juna, amma in ɗaya ɓangaren zai yaƙi musulmi, to sun yadda su taimaka wancan ɗaya ɓangaren ya yaƙi musulunci, in an gama su koma rigima su da juna. Haka Allah ya sa ka'ida ce a tsakaninsu, haka suke. Ba'dhum awliya'u ba'd. Sai kuma Allah ya kashe mu da cewa illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi wannan ba, za a samu fitina a ban kasa mai girma tare da fasadi. Za a samu fitina da fasadi mai girma a ban kasa. Yau ko fasadin da yake faruwa kenan. Musulman Afghanistan dukkan duniyar musulunci ta ya ce musu baya, musamman shugabanni da gwamnatoci, ko ba haka ba? Da haka sai kafirai suka yi ƙungiyar kawance ƙarƙashin America da goyon bayan Ingila da sauran ƙasashen Turai da kuma masu rauni daga cikin ƙasashen musulmai, aka haɗu ake fasadin da ake yi wa Afghanistan. Ta arzikin kenan wa fasadun kabir. Duk da haka America ba za ta iya yakar 'yan Taliban ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai, ba kuma za ta iya yakar 'yan Tanzimul Qa'ida ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai, har sai ta sai waɗansu musulmai da ba su san manufa a cikin rayuwa ba. Yau America tana amfani da sojojin ƙasa ne waɗanda suke na musulmi, 'yan Northern Alliance da kuma 'yan Western Alliance. Yau an samu ma 'yan Western Alliance a cikinsu, wanda suna kawance don saboda yakar Osama bin Laden da mataimakansa da menene ɗinsu. Kaga kamata ya su waiwaya su yaƙi America don ita ce abokiyar adawa ta su gaba ɗaya. Sun fi kusa tsakaninsu da waɗancan, ko da bambanci siyasa ya raba su, ko ɓangaren wannan ɗan arewa ne wannan ɗan kudu a cikin ƙasa ya raba su, ko wannan ɗan ƙabilar Uzbek ne wancan ɗan ƙabilar Tajikistan ne wancan kuma ɗan ƙabilar Pashtun ne. Duk wannan ba shine matsala ba, tunda dai addini ya haɗa su da ya kamata su fahimci wannan. To wannan darasi ne ga sauran dukkan musulmi a ko ina suke na duniya. America za ta iya neman goyon bayan 'yan Northern Alliance da 'yan Eastern Alliance da kuma duk kuma su waye dan a karya Taliban, a karya 'yan Tanzimul Qa'ida. Bayan an gama da su kuma sai ta zo ta yaƙi waɗannan din. Abu ne mai sauƙi a wurin America. Ina fata an fahimta. Dan babban abin da America take so ta je ta kai makamai ta girke a wajen, ta kuma kai sojoji ta yi base ɗinta na soja a wajen. Kaga a nan sai ya zama mata da sauƙi kai hari ga nukiliya ɗin Pakistan a rusa shi, ko ita ta yi ko ta leƙi asirin ta ba Isra'ila, Isra'ila ta zo ta yi. Sannan kuma zai zama mai sauƙi a kai ta kai hari ga makaman Iran.
Duk wannan mai sauƙi ne gare ta. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta daƙile sojojin neman yanci na yankin Jammu da Kashmir a India. Manufofi da yawa Amerika take so ta cima. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta abin da Rasha ta yi shekaru sama da 50 tana so ta yi, shine samun ta yi influencing a cikin Afghanistan. Yau Amerika ta zo ta same shi cikin abin da bai kai wata 6 ba. Da dai manufofi masu tarin yawa, Allah ya tsare mu. Duk abin da nake so in ce, abin da ya buɗe ƙofa aka samu wannan shine mai rashin aqida ta alwala wal bara'u tsakanin mu musulmi. Inda akwai aqidar lakum dinukum waliya dini, da Amerika ba za ta samu wannan damar ba.